Shugaban ƙasa yana mutuwa, sanata na mutuwa, ɗan majalisar tarayya na mutuwa, gwamna na mutuwa, ɗan majalisar jiha na mutuwa. Duk fa abin da talakawa suke cikin nan, mutanen nan babu ruwansu. Babu ruwansu. Inda a ce mutanen nan suna da lissafi, yau halin rayuwa da ake ciki, wallahi za su ji tsoron sake fito da wani abu da zai jefa mutane a ƙangi. Yanzu ko a mafarki ka taɓa tunanin za a sayi fetur lita 1 sama da naira 1000? Ka taɓa tunanin wannan? Allah ne ya halicci bayinsa, kuma yana son bayinsa, kuma mulki ya samar da shi ne domin a gudanar da su cikin aminci da walwala. To amma za a je a haɗu da Allah. Shugaban ƙasa yana mutuwa, sanata na mutuwa, ɗan majalisar tarayya na mutuwa, gwamna na mutuwa, ɗan majalisar jiha na mutuwa. Tun da suka bi shawaran waɗannan 'yan boko, a ba malam mutum je karanto theory sai zo ce zai ɗora al'umma a kai. Ai ƙarya ne, ƙarya ne. To an ce a cire subsidy, a cire menene, a cire menene. Kuɗin da ake turo me ya kulla wa mutane? Me ya amfanar da ku? Me ya amfanar da ku? Me ya amfanar da ku? Ka je ka duba asibitoci. Mafi kashi man sigir abun da talaka zai mora a gwamnatance, abu na farko shine ilimi. Da tarihi a nan Bauchi, manyan makarantunmu da suke da tarihi irin su Kobi, su Ƙofar Wasi, irin dai wannan makarantu da zaka samu duk wani babba na tale-tale a nan yayi karatu, yana da wahala ka samu ajin da ba sama da yara 100 a ciki. Yanzu fa ta kai matakin da in yaronka a makarantar gwamnati yayi firamare ko sakandare, kai ma ka san baka isa ka ce likita kake so ya zama ba. Kai ma ka san baka isa ka ce likita yake so ya zama ba. Headmaster makarantar firamare, headmaster shi ma bai yadda ɗansa ya yi karatu a makarantar da shi ne headmaster ba, sai dai in bayi da hali. Haka makarantun suke. Saboda haka duk wanda yake so ya yi karatu da inganci, sai dai ya nemi kuɗi ya kai ɗansa ya je ya yi karatu a makarantar kuɗi. Asibitoci waɗanda nan ne talaka zai yi gudu-gudu ya je a duba shi, suna nan waɗanda ko wuta babu a cikin asibiti, ko wuta babu. Wannan kuma ka ɗauka fa kowace jiha ka je haka ne, kowace jiha ka je haka ne. To kai lafiya ba da kai ba, ilimi ba da kai ba, ba da 'ya'yanka ba, abinci ba da kai ba. Don Allah kai me ka mora a gwamnati? Titi? Eh? Abinci da ƙyar kake samun abin da zaka ci. Lafiya, ilimi, waɗannan abubuwa guda uku talaka su ya kamata a ce alal aƙalli a wannan abubuwa zai iya samun wani abu daga gwamnati. Akwai Malam Mahmud nawa Baban Zara, ya kai ɗansa wata makaranta ta gwamnati, ya dawo ya ce, "Baba, ni fa ba na ganin malamin ma saboda tsaban yawan su a aji." Jin akwai ajin da yake da yara 120 ko babu? Ga sunan birjik. To ajin da yara sun kai 100, ta ina yaro zai ga malami in ba ya tashi tsaye ba? Babu. Haka ne. Saboda haka duk wata hanya da za a bi a ɗame talaka, a ɗame talaka shine polisin su. Duk wata hanya da za a bi a ɗame talaka shine polisin su. Duka za a isa gaban Allah. Allah ya samu dace. Allah ya ce yawma tubla sara'ir, ranar da za a bayyanar da sirrurruka, fama lahu min quwwatin wala nasir. Shi kuma dan adam bayi da wani ƙarfi ko wani mataimaki. Idan an kama shi a gaba ga Allah, ko za a mai azaba a gaba ga Allah, bayi da ƙarfin da zai yi amfani da shi Ya ce ba za a azabtar da shi ba ko ba za a hukunta shi ba, kuma ba yi da wani mataimaki da zai taimake shi. Sai Allah ya ce.